Mutanen ƙaramar hukumar Mashi, ku gode ma Allah da ya ba ku wannan ɗan matashin. Tunda muke aiki da shi, bai taɓa ƙin yi wa gwamnati biyayya ba. Yana ɗaya daga cikin 'yan gaban goshi masu wa gwamnati biyayya, yana ɗaya daga cikin masu wa majalisa biyayya, yana ɗaya daga cikin masu kishi wanda suke ƙoƙari su nemo wa Mashi ci gaba, su samo wa Mashi aikace-aikacen alkhairi wanda ake shimfiɗa a wannan gari. Yana ɗaya daga cikin mutumin da kullum ta Allah in ya zo ofis ina ba ni yake nema ba, a'a, mu yi ƙoƙari ba mu mu samo a je a kai Mashi. Ya Mashi za ta yi gobe, ya Mashi ya kamata, ya za aikin shi kenan kullum ta Allah.
Honorable Mustapha Sani Bello ya ƙaddamar da ba da tallafin azumi na sama da naira miliyan 42 ga al'ummar shi a ranar Alhamis 13 ga watan uku shekarar 2025. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Katsina, Right Honorable Nasiru Yahaya Daura, ya ƙaddamar da raba tallafin wanda Honorable Mustapha Sani Bello, dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Mashi, ya samar. Tallafin na sama da naira miliyan 42 za a raba shi ga shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar, uwayen ƙasa, al'ummar gari, malamai da dai sauransu. Da yake gabatar da jawabin shi, Right Honorable Nasiru Yahaya Daura ya yaba da ƙoƙarin ɗan majalisar akan namijin ƙoƙarin da ɗan majalisar ya yi na bayar da tallafin. Kakakin majalisar dokoki ya ci gaba da cewa:
Ga Allah madaukin sarki mai kowa mai komai da Allah nuna mana wannan rana ta farin ciki, kuma rana wadda ta yi daidai da lokacin da muke addu'a Allah ya kamu wannan lokaci cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. A wannan rana ta yau muka ziyarci garin Mashi domin sada alkhairi ga ɗaya daga cikin abokin aikinmu, ɗan majalisa jajirtacce, ɗan matashi mai son al'umma. Yau ya gabatar da kuɗi zunzurutu naira miliyan 42 da wani abu a wannan gari na ƙaramar hukumar Mashi. Ina so mutanen ƙaramar hukumar Mashi ku sani, ɗan majalisa baya ba da kwangila, ɗan majalisa baya ba da wani project ko aiki da za a zo a yi. Aikin ɗan majalisa abu ne guda uku kawai: ku tura shi ya wakilce ku, ya kai muku kuduri, yin dokoki, kare kasafin kuɗi, da kuma bin abin da aka rubuta a kasafi za a iya je sa ido ya ga abin da aka yi daidai ne. Shine kawai aikin ɗan majalisa. Amma yau gashi ɗan majalisar jiha ya kawo kuɗi zunzurutu naira miliyan 40 da wani abu wanda za a taimaka al'umma a sauƙaƙa rayuwa domin jin daɗi a wannan wata. To lallai wannan abu ba ƙaramin abu bane, abun a yaba ne, kuma lallai mun yaba mun kuma ji daɗi, domin ni kaina bai gaya min da wannan kuɗin zai bada ba, sai da na zo na gani a rubuce, kuma na yi mamaki, dan ban san yadda ya same su ba, ban bashi ba, ba mu same su ba a cikin inda yake tunani. Shi dai ya kukuta, kila daɗewar da ya yi bai kawo irin wannan ba. To ga baki ɗaya ya tari, yau ya yi arrears a ƙaramar hukumar Mashi. Saboda haka mutanen ƙaramar hukumar Mashi, ku gode ma Allah da ya ba ku wannan ɗan matashin. Tunda muke aiki da shi, bai taɓa ƙin yi wa gwamnati biyayya ba. Yana ɗaya daga cikin 'yan gaban goshi masu wa gwamnati biyayya, yana ɗaya daga cikin masu wa majalisa biyayya, yana ɗaya daga cikin masu kishi wanda suke ƙoƙari su nemo wa Mashi ci gaba, su samo wa Mashi aikace-aikacen alkhairi wanda ake shimfiɗa a wannan gari. Yana ɗaya daga cikin mutumin da kullum ta Allah in ya zo ofis ina ba ni yake nema ba, a'a, mu yi ƙoƙari ba mu mu samo a je a kai Mashi. Ya Mashi za ta yi gobe, ya Mashi ya kamata, ya za aikin shi kenan kullum ta Allah.
Shi ma a nashi jawabin, Honorable Mustapha Sani Bello ya bayyana cewa:
Akwai sunan shi a ciki, za a ba shi wannan tallafin a nan guraren, ba wai sai an jima ba, ba wai sai gobe ba. Insha Allah ga kuɗin mu nan guraren za a ba in dai ka sa sunan ka, insha Allah za a ba tallafin in Allah ya yanzu. Kuma muna fata Allah ya ƙara ba mu dama mu ci gaba da irin wannan ƙoƙari, mu ci gaba da ƙoƙari kamar da cewa ya magana. Kaga ne cewa mun babu matsala, yana taimako na, yana taimakon shi, saboda harkar siyasa dama ba ta yiwuwa sai a haɗa kai. Saboda in ba haɗa kai ba kuma mutanen nan ba za a taimake ku ba, sai a ci labarin banza kullum kullum sai a juna. To insha Allah rabbi za mu ci gaba da irin wannan abubuwan alherin. Bayan mun fara kenan Allah ya yarda. Da farko kuma muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina yadda ke ba mu ƙwarin gwiwa, yake taimaka mu, mu ma muke taimakon wasu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ƙara ba shi dama, Allah ƙara ba shi sa'a a zaɓen gaba. In Allah ya so ya yarda, A zaɓen gaba ya ba da mamaki, mai girma gwamna.
Mutane da dama suka tofa albarkacin bakinsu, daga ciki akwai shugaban ƙaramar hukumar Mashi, Honorable Salisu Kalla.
A wannan karamar hukuma domin ba da tallafi ga 'yan siyasan mu da matasa maza da mata na wannan karamar hukuma don tallafa musu a wannan wata mai alfarma. Dole ne mu gode ma Allah, domin yau in Allah ya yi maka arziki, to sai ya sa ka yi ɗan kirki, ka yi mutumin kirki, kuma ya baka shugaba na ƙwarai mai kishi. To alhamdulillahi, mai girma Honorable Speaker, Right Honorable Speaker, wannan rana rana ce mai matuƙar tarihi a wannan ƙaramar hukuma, musamman Honorable Mustapha yana riƙe da al'ummar shi kuma muna tare da shi. Ina tabbatar ma a duk Daura Zone, in za a banni, to zan ce maka ƙaramar hukumar Mashi ita ce ta fi kowace zaman lafiya tsakanin shugabancin ƙaramar hukuma da ɗan majalisar su mai wakiltar su a majalisar dokoki. Ga yanan zaune, tun da muka zo yau shekara ta uku kenan, amma ni gardama ba mu taɓa yi ta minti 1 da shi ba. Duk abin da ya zo mana da shi na shawara, wallahi in dai abin da zai taimake shi ne, ya taimake mu, ya taimaki gwamnatin Malam Dikko Umar Raɗa, to muna kamawa kuma mu yi abin 100%. Abin da zai yi kamar ni ne zan yi shi, abin da zai yi kamar shi ne zai yi. A haka muke tafiya, ko gobe kuma da izinin Allah haka za mu ci gaba da tafiya.
Shugaban jam'iyyar APC Alhaji Dantani Ibrahim da sauransu. Taron, wanda ya gudana a harabar sakatariyar ƙaramar hukumar Mashi, ya samu halartar wasu daga cikin 'yan majalisar Dutsin-Ma da Batsari, masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar, 'yan siyasa maza da mata da sauransu.